Barakatuhu. Menene sunan malamin?
Sunansa Jibrin Haruna, insha Allah.
Daga wane gari?
Daga Zaki.
To insha Allah, wanne kira za ka yi ga al'ummar musulmi ga wannan rayuwa da aka shiga a yanzu?
Wannan rayuwar da aka shiga, sai dai mu dage da addu'a, jarabawa ce. Domin dama ita jarabawa idan ka yi haƙuri to za ka ci nasara a kanta. Allah gafarta malam.
To na'am, yanzu me kana tunanin wani mafita ne yanzu a halin da ake ciki, ƙasar nan take ciki a yanzu?
To yanzu dai mu a yanda ƙasar nan ta shiga, ko na ce yanda muka shiga a ƙasar nan, mun yi addu'a dai a wannan tafiya da ake ciki. Muna addu'an Allah ya ba mu mafi alkhairi. To yanzu dai ga abin da Allah ya ba mu. Amma a wannan a hangen da muke, insha Allahu Allah ya karɓi addu'anmu saboda mun fara ganin alamun canji.
Ok, kenan kana nufin kun yi zaɓe kun yi canji kenan.
Insha Allahu.
To kana tunanin kenan wanda kuka zaɓa shine mafita a gare ku kenan?
Eh, insha Allahu wannan dai ba zai yi abin da kamar waɗancan suka yi ba. Saboda a cikin maganganunsa, ko na ce a cikin abubuwan da ya fara, mun ga alamun akwai ƙamshin gaskiya insha Allahu.
To yanzu kenan wanda kuka zaɓa a yanzu ya fi na da kenan.
In Allah ya yarda, haka muke fata.
To da me za ka tabbatar mana da haka?
Saboda lokacin da kafin a yi zaɓe waɗancan sun hana, sun daƙile wa mutane kuɗaɗe, sun ce a daina karɓan tsofaffin kuɗaɗe da sauransu. Sannan kuma walwalan jama'a ya ragu over. Saboda in za ka ga mutane 100 a gu yanzu, a lokacin nan ba za ka samu mutum sun fi 10 ba. Duk kuma wannan matsalar shine ya sa mutane ba sa walwala. Amma yanzu da ya tashi da aka zaɓe shi ya ce a ci gaba da karɓan waɗannan kuɗaɗe, kuma insha Allahu 'yan arewa ku kwantar da hankalinku. Allah ya yarda zai mana abun da ba mu taɓa zato ba na alkhairi.
Kuma kana ganin ba Bahaushe ba ne, kana ganin ba zai nuna ƙabilanci ba?
Eh to mu dai gaskiya a yadda hasashenmu ya nuna, in Allah ya yarda ba wannan, domin ya kira shugabanninmu Hausawa ya ce su zo su tafi, ba ƙabilanci ba wani nuna bambancin yanki. Haka mutane suke faɗa in social media.
To ai a yanzu shi ana ganin ai wannan wanda na baya tsohon shugaban kenan, kaga shi ne ɗan ƙabilar ku. Shi kuma wannan ba ɗan ƙabilar ku ba ne. Saboda me za ka tabbatar da cewa kuna da yaƙinin zai muku adalci?
To wannan abin da ya sa muke ƙinin haka, shi wancan gaba ɗaya ƙasa ne aka zaɓe shi. Kuma a wannan lokacin kawai shi muke cewa, wane muke cewa, ba mu ce Allah ba. Amma a wannan lokacin da muka gani kawai cewa muke Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. To ka ji wannan dalilin da shi kuma Ubangiji ba za ka taɓa kiransa ya baka kunya ba, ko ba haka ba? Saboda haka shi ya sa muke tunanin in Allah ya yarda za mu samu canji.
To ai a baya kuma shi tsohon shugaban ƙasa kaga an yi mar addu'o'i har kuɗi ma an haɗa mar wanda zai yi kamfen a baya.
Eh, a wannan lokacin duk idan ka kula da yadda muke mu 'yan ƙasar nan, kawai abin da muke cewa kawai wane muke cewa, ba cewa muke Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi ba. Kawai wane ya hau. Wane kawai muke so.
Ok, yanzu kenan kun dawo ga Allah kenan.
Wannan haka yake.
Da kuma ba ku dawo ga Allah ba?
Gaskiya yanzu mun ji a jikinmu, dama an ce ji ya fi gani ko? Ai, gani ya kori ji?
Na'am.
Mun ji mun gani kuma mun gyara kuskurenmu insha Allah.
To kenan yanzu kamar da kake faɗa a baya kana cewa kenan yanzu kuɗi yanzu kaga kuɗi yanzu sun tsaya gaba ɗaya. Ba kamar dai a baya ba. An zo an canza kuɗi kuma ka ce da yiwuwar zai dawo da walwalar kuɗi kamar yadda yake da. Amma har yanzu kaga shiru.
Insha Allahu wannan abun dai muna fata in Allah ya yarda ba zai ɗau lokaci ba, za a dawo, komai zai dawo yadda ake so insha Allahu.
Insha Allah. To kai meye shirinka na wanda zai ka taimaka wa wannan sabon shugaban ƙasa da aka samu? Me kake tunanin za ka yi mar ka taimaka mar a tafiyarsa?
To. To mu abu ɗaya za mu yi a wannan abun. Kawai za mu yi addu'a, idan ma ba burin ya taimaki talakawa, mu za mu yi addu'a Allah ya sa masa ƙaunar talakawa a zuciyarsa. Kawai wannan shine abin da za mu iya yin magana a kansa gaskiya.
To insha Allah muna godiya.